نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Na saya wa mahaifina gida da gona kafin ya rasu. Shin za a raba gadonsu da ni? Shin akwai lada ga wanda ya karanta Alƙur'ani mai girma amma bai san fassararsa ba? Menene maganin namijin dare da kuma ma'askin dare? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin shirin, Malam zai fara faɗakar da mu manyan laifuffuka a addinin Musulunci kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi, inda a yau Malam zai tunatar da mu munin laifi na 39, wato yawan la'ana.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Al'imamu Zahabi a cikin littafin Kaba'ir ya kawo manyan laifuffuka guda 76. Laifi na 39 shine mutum mai yawan la'ana. Alatsinewa wane, alatsinewa wance, wane tsinanne, tir da wane, to wannan laifi ne babba. Hujjar da sa malam ya kawo wannan cikin manyan laifi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la'anul mu'min ka qatalihi. La'antan mumini kamar ka kashe shi ne. Wato mugun laifi ne ka dinga tsinewa mutane kana la'anta su. Wani ma har kansa yake tsinewa, ya tsinewa matansa, ya tsinewa ‘ya'yansa, ya tsinewa kansa, kowa shi ya zama ba abin da ya iya sai zagi da tsinuwa. To idan Allah ya amshi tsinuwan nan taka, ta kanka za ta fara, sannan kuma ta game iyalanka da ‘ya'yanka. Da haka Annabi ya ce kada ku dinga la'antar kanku ko kuna la'antar dukiyarku ko iyalanku, domin kada ku dace da lokacin da Allah yake amsar addu'a sai tsinuwa da la'anta ɗin ta koma kanku. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufurun, zagin musulmi fasikanci ne, yaƙar musulmi kafirci ne. Wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tala'anu bi la'anatillah wala bi ghadabillahi wala bin nari. Kada ku dinga la'anceceniya da la'anar Allah, ka ce tsinuwar Allah ta tabbata a kaina, ko fashin Allah ya tabbata a kaina, ko in ban yi kaza ba ni dan wuta ne. Duk wannan ku daina, ba kyau. Sannan wani hadisi ya zo yake cewa la yakunu la'anuna shufa'a wala shuhada a yawmal qiyama. Masu yawan la'ance la'ance ba za su zama masu yin ceto ba ko masu ba da shaida ba ranar alkiyama. Saboda haka a daina yawan la'ancen, la'anta kanka ko la'anta dukiyarka ko la'anta ‘ya'yanka, kowa ma kakka la'ance shi, sai wanda Allah ya la'ana sai ka karanto masa abin da Allah ya ce a kansa, ba kai ka faɗa ba. Sannan wani hadisin ya ce mai la'antar mutane bai kamata ga aboki ya zama mai yawan la'ana ba. Wani kuma ya ce mumini baya kasancewa mai yawan sukan jama'a ko mai yawan la'anarsu ko mai aikata alfasha ko fitsararre ba. Sannan wani hadisin ya tabbata daga Abu Dauda yake cewa bawa idan ya la'anci wani abu sai la'anar ta hau sama, sai a toshe mata ƙofofin sama, sai ta sauko ƙasa, a toshe mata ƙofofin ƙasa, sai ta yi dama ta yi hagu. Idan ba ta samu ƙofa ba sai ta dawo kan wanda aka la'ana ɗin. Idan wanda aka la'ana ɗin ko bai cancanta a la'ane shi ba, sai ta dawo kan wanda ya la'ana shi ɗin, ya zama shine la'ananne tsinanne. Sannan akwai wata kisa da ta faru da wani sahabi yake ruwaito mana ita, Imran bin Hussein, cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin shashin tafiye-tafiyensa akwai wata mata daga cikin mutanen Madina tana kan taguwarta, sai taguwar ta yi mata tutsu, sai ta ce ke wannan tsinanniyar taguwa. Da manzo Allah ya jiyo sai ya ce maza ku kwashe kayan da ke kan wannan taguwar ku ƙyale ta, domin la'antacciya ce. Imran bin Hussein yake gaya mana yake cewa kamar ina ganin wannan taguwa yanzu haka tana yawo a cikin mutane, amma ba mai taɓa ta saboda tsinuwar da wannan matar ta yi mata ta hau kanta. To akwai wanda babur ɗinsa zai ki tashi ko motarsa ta samu matsala Sai ya tsine wa mota ko ya tsine wa keken ko ya tsine wa babur ɗin. Wace haga nan tsinannen babur yana wahalar da ni, to sai ya ƙara wahalar da kai saboda la'anta ta hau kan babur ɗin ko la'anta ta hau kan mota, ko kaga shegen ɗa ko tsinanne. Mata sun fi wannan. Ka ji mace tana tsinewa ɗanta, ita ta haife shi amma tana la'antarsa, tana tsine masa. To ba a yin haka. Mutum ya maka abin kirki ka ce Allah ma albarka. In yi abin da ba daidai ba a ce Allah ya shirye ka wannan yaro, Allah ka shirye wannan yaro. A dinga yin addu'a mai kyau, ya fi kai tsinanne, shege, mutsiyaci, Allah ya tsine ma. To waɗannan kalmomi mu kiyaye bakinmu da su, in ba haka ba za mu ga alheri ba, ba za mu samu farin ciki da kwanciyar hankali ba. Matuƙar tsinuwa da la'anta ta yawa a tsakaninmu.
To Allah ya tsare mu, amin malam. Malam, za mu fara da tambayar wani mai sauraro da ke cewa assalamu alaikum. Akramukallah, kai ƙaramin yaro makaranta wajen almajirci shin yana da wata fa'ida ne? Yace domin yaro na a yanzu ya kasa fahimtar karatu a hannuna, ka bani shawara, ina so in kai shi.
To ɗaukan yaro a kai shi makaranta domin ya koyi ilimi daban, kuma sakinsa ya tafi almajirci da bara daban. Idan aka samu makaranta ta bodin wanda an mata tsari, akwai gurin da yaran za su dinga wanka, za su dinga wanki, za a dinga kula da lafiyarsu in ba su da lafiya, za a dinga ba su abinci a kan kari, kuma za a dinga koya musu karatu na addini ana haɗa musu da na zamani don su waye, su san addini, su san zamaninsu. Don an samu irin makaranta mai irin wannan tsarin, to mutum yana iya kai ɗansa ya biya masa kuɗi domin a dinga kula da lafiyarsa da abincinsa da suturarsa da maganinsa da tsaftarsa, kuma ana ba shi ilimin addini da na zamani. Amma mutum ya ɗauko ɗansa kawai ya zo ya sake shi a cikin gari, ko ya je ya kai wani malami ya ajiye shi ba abinci ba sutura ba magani ba kulawa, ya je wani gida yana yin aikatau, kuma a ce a haka zai karatu, ya nema kansa abinci, kuma ya nemo abin da zai ba malamin, kuma ya haɗa gashi ƙarami bai san ciwon kansa ba, bai san meye mai kyau, bai san meye mara kyau ba. To wannan mafi yawa yaran ba karatun suke ba, lalacewa suke yi, wata hanya suke kamawa daban. Kaso 95 na irin yaran da ake zuwa a zubar a irin wannan biyu suke rasawa, ba karatun, ba tarbiyya, ba kulawa. Mafi ingancin wanda suke samun mafita su ne waɗanda suke zuwa gidan masu kuɗi suna aikatau. Idan mai kuɗin ya ga hankalinsa ya sa shi ya fara goge masa mota ko kuma ya fara tuƙa shi, daga nan in ya ga yadda da hankalinsa ya fara sa shi a harkar kasuwa. Shikenan daga nan sai ya juya ya zama ɗan kasuwa, amma ba karatu ba. In karatu ake so a yi, a samar da yanayin da za a yi karatun, shine kyakkyawan makaranta mai tsari da gurin kwana mai kyau da abinci da masu dafa musu abinci da masu shara da masu yi musu wanki, a sa kuɗin tam a dinga biya, a koya musu alƙur'ani su haddace ƙur'ani, su koya musu hadisi, a koya musu fiƙihu, a koya musu tarbiyya da suluki, a koya musu tarihin annabi da tarihin magabata, don mutum ya samu ilimin tare da fassararsa da abin da ya kunsa. Amma don ka kai mutum makarantar ƙur'ani zalla ya koyi karatun ƙur'ani kawai, to in ya samu ya samu alheri, amma kuma dole ya san fassarar ƙur'anin da abin da alƙur'ani yake koyarwa da hukunce-hukuncen abubuwan da aka ciro daga cikin alƙur'ani da hadisai. Sannan da dama ya samu ya yi karatu na zamani, ko sunansa ya iya rubutawa, ya iya cike fom, tunda akwai maganar airport, akwai maganar mota, akwai maganar bil na wuta, akwai maganar bil na ruwa da sauran abubuwa na rayuwa da za su iya taso masa. Duk magana ce ta rubutu, ko a rubuta ma ko ka rubuta kai, ko aure za ka yi ko saki za ka yi, ya kamata a ce da kanka ka rubuta takardar, ba wani kasa ya rubuta maka ta yadda zai ƙara maka wani abu ko ya rage ma ba, ko a zo a cuce ka a yi ma takarda. Ga maganan buɗe account a bankuna da cike takardu da jin alert da sauran abubuwa wanda dole sai ka yi karatu ko ɗan kaɗan ne domin ka san waɗannan abubuwa. Don haka in baka samu makaranta mai irin wannan tsarin ba, to ƙara ka bar yaro a gabanka ka ci gaba da masa addu'a har Allah ya bashi abin da ya fi dacewa a rayuwarsa.
Masha Allah. Wannan ya ce, Malam, na saya wa mahaifina gona da gida tun a lokacin yana da rai. Yanzu Allah ya yi masa rasuwa. Shin haddani za a raba gadon waɗannan gona da gida da na sai masa?
Idan mutum yawa mahaifinsa kyauta ko yawa mahaifiyarsa kyauta, sai mahaifin ya rasu kayan suka zama kayan gado, to wannan dan an bashi a matsayin rabon gado babu laifi. Saɓanin a ce karɓe abin ka kai ko kuma dawo maka da shi suka yi. Amma yanzu kayan gado ne, saboda haka za a iya raba gado har da waɗannan abubuwan, kuma ko da rabonka zai faɗo a cikin wannan babu matsala.
Na'am. Malam, menene ribal fadl kuma menene matsayinta a hukuncin shari'a?
Ribal fadl shine abu ɗaya ya fi ɗaya kuma jinsinsu ɗaya. Idan abubuwa suka zama jinsinsu ɗaya kuma ɗaya ya fi ɗaya yawa ko ba a hannu da hannu ba, to shine ake cewa an samu ribal fadl. Shinkafa da shinkafa, ɗaya tafi ɗaya yawa, ko kuma kansu ɗayan amma a samu jinkiri, an ba da ɗayar sai daga baya za a ba da ɗayar. To duk wannan ribar fadl ne, wancan fadl na lokaci, wannan kuma na yawa. Idan aka yi jinkiri, mutum ya kawo shinkafa kwano ɗaya, ce a ba shinkafa kwano ɗaya shi ma, aka ce to sai gobe ka zo ka karɓa, to an samu riba a nan, amma riba ta jinkirin lokaci ce. Sannan idan kuma aka ce shinkafa kwano ɗaya da rabi, kai kuma za ka karɓi shinkafa kwano ɗaya, to wannan kuma ya zama ribar fadl. Idan an yi hannu da hannu ya zama ribar fadl. Idan kuma an yi jinkiri, to an samu riba biyu, ga ribar fadl kuma ga riba ta jinkiri. Da haka kenan duk abin da yake jinsi ɗaya, in za a yi musanyensa dole ya zamo kwatankwaci da kwatankwaci kuma hannu da hannu. Idan kwa jinsi ya saba, wato akwai bambanci tsakani, kama a ce wake ne da shinkafa, kai za ka ba da wake, za a baka shinkafa, to ba jinsinsu ɗaya ba. Dan ka ba da wake kwano 3 ka karɓi shinkafa kwano 1, babu komai in dai an yi hannu da hannu. Shi kuma riba tana shiga idan ba a yi hannu da hannu ba. Ita kuma ribar nasi'a dama ta fi shiga harkar bashi. Ka zo ka karɓi bashi da nufin za ka dawo da ƙari, a baka 10,000, in ka tashi dawo da shi ka dawo 12,000. Ko ka ci riba ko ka faɗi, sai ka kawo wannan. In kuma lokacin da aka yanka maka yayi baka samu kuɗin ba, to sai a ce to za a dinga ƙara maka kaza har zuwa lokacin da za ka samu. Da haka sai kuɗin su ta ninkuwa, su ta ƙaruwa, su ta yawa, to shine ad'afan mudha'afa. Bayan an yanka maka abin da za ka bayar, idan lokaci ya wuce baka kawo ba kuma sai a ci gaba da ƙara lafta maka wani kuɗin a kai. To wannan shine an tafi ninkin ba ninkin kenan. Da haka waɗannan duka sun saba koyawa ta addinin Musulunci.
Na'am. Wannan ta ce, Malam, mun gama makaranta amma har yanzu miji ya ƙi samuwa. Shin akwai laifi wajen sanya ɗan yatsa a farji domin a kauda sha'awa?
To idan mace ta samu kanta tana da ƙarfin sha'awa kuma bata samu miji ba, mata sukan ƙirƙiro wa kansu hanyoyi kamar yadda mazan ma suke ƙirƙiro wa kansu domin su rage wa kansu sha'awa. Daga ciki akwai abin da ita wannan ɗin ta faɗa, mata suna amfani da ɗan yatsansu har su fitar da mani domin su samu sauƙi. Ko kuma maza su kuma su shafa sabulu ko mai a hannunsu su dinga mulmulawa suna fitar da mani, wanda wannan shi ake kira istimna na maza da na mata, wato amfani da hannu ga namiji yana goga gabansa ko yana mulmula gabansa, ko mace ta sa ɗan yatsanta a gabanta ita ma har ta fitar da mani. Waɗannan abubuwa guda biyu bai dace da koyawa addini ba, sai in sun zama larura ta ƙarshe, wato an yi azumin, an yi addu'ar, an yi zikirin, an yi salatin, an yi hailalar, duk an bi hanyoyin da za a bi, an ga cewa sha'awa ba ta ragu ba, amma in an yi wannan ɗin tana raguwa. To akwai Malam Abu Hanifa yana cikin wanda suka yi fatawa akan cewa in har mutum ya yi koyi, don sai ka fara amfani da abin da Annabi ya ce cewa wanda ya samu iko daga cinku ya aure, idan kuma bai samu damar yin auren ba ya dinga azumi, domin azumi ɗin nan shine zai karya masa sha'awa ɗin. To wani kuma zai ce maka, malam, ina ta azumin kuma ni har yanzu sha'awata ba ta kare ba. Da ana samun mutane ɗaiɗaiku waɗanda su sai ka ga sun fita daga wannan ka'idar. Gashi suna yin azumin amma an zo buɗe baki kuma an ci abu mai daɗi kuma sai sha'awar ta sake tashi, ko kuma an yi sahur da abu mai daɗi, ko kuma yawan tunanin matan ga kuma abubuwa na tsiraici da suka yawa da sauransu, to sai ka ga sha'awar tasu bata kwanta ba. To shine Malam Abu Hanifa ya yi musu fatawa cewa da dai su je su yi zinar, wanda dama zina an san haramun ce, kuma Allah ya toshe ƙofar ta Alkur'ani, wala taqrabu zina, kada kusanci zina. To amma akwai sharaɗi guda biyu kafin mutum ya kai ga wannan. Na farko, mutum ya daina kallon fina-finai na batsa da kallon mata masu tsiraici. Ita ma matar ta taƙaita kallon wato abu da tunanin abin, ta daina sa abin a ranta, ta kuma daina yawan tunaninsa. Saboda wannan shi ma idan ya zama cewa kullum ana kallon fina-finan batsa, namiji yana saduwa da mace, ko ana ganin tsiraicin maza da mata, to ko me za a ci ko me za a sha, to sha'awar nan fa za ta ta tasowa. Na biyu, kada wannan ya zama shine al'ada mafi rinjaye. Idan ya zama cewa mace tana yawan amfani da ɗan yatsanta, shi ma namiji yana yawan amfani da hannunsa, suna biya kansu buƙata, har hakan ya zame musu al'ada da jiki, to ko sun yi aure ba sa denawa. Domin akwai wacce ta rubuto cewa mijinta bayan sun yi aure har sun haihu, Amma ta sha kama shi a ban ɗaki yana sa sabulu a hannunsa, yana mulmula gabansa ya fitar da mani, tare da gashi kuma yana da matar. Hakanan kuma wani shi ma bayan matarsa sun yi aure, bayan wata 4 kuma ya kama ta da ƙawarta suna yin lesbian, wato suna yin maɗigo, tare da gashi ta yi aure. Kaga sabawa da maɗigon kafin ta yi aure ne zame mata jiki, ko kuma sabawa da ɗan yatsan ya zame mata jiki, ko kuma shi ma ya saba da yin zina ko luwaɗi. Sai ka ga mutum ya yi aure gashi da mata guda uku ko biyu ko huɗu, amma duk da haka bai daina zina ba. Dalili, zina ya fara a rayuwarsa har ta zame masa jiki. Don haka duk darajar matan auren nan ba za su iya tare shi ga barin zinan nan ba. To shi yasa ba a so wani abu ya zame maka al'ada. Sannan kuma abu na biyu, lalle ta nemi miji ba sai irin kala kaza ba. In dai ta samu mutumin kirki, ko ba shi da hali ta aure shi, ko da kai za ta kai su yi tarayya ne da mijin wajen ɗaukar nauyin kansu. Misali, yana da kirki amma arzikinsa bai da ƙarfi, ita kuma za ta iya yin wani abu ko da sana'a ne a gida, su haɗu su rufa kansu asiri. To wannan ya kamata mace ta yi gaggawan aure da irin wannan, ba sai kala kaza ya fito ba. Don mai yiwuwa kalar da take buƙata ɗin zai daɗe ba a samu irinsa ba, amma ta samu masu santa, sai dai ba irin ajin ko kalar da take buƙata ba ne. Wannan sai sa ta yi ta jiran wanda take so ta samu, nan kuma ga mai santa ba ta son sa, ga wanda kuma take so baya santa. To sai mace ta samu kanta a cikin wannan. Sannan a yawaita addu'a da kuma kame mutunci ɗin, domin mai mutunci insha Allahu har abada ba za ta tozarta ba. Matuƙar mace ta tsare mutuncinta da addininta, Allah zai kawo mata mafita.
Masha Allahu. Tambaya ta gaba ta fito daga Adam mai turare Tsauri. Ya ce, Malam, akwai ladan karatun Alƙur'ani ga wanda bai san fassararsa ba?
Karatun Alƙur'ani ba sharaɗi sai ka san fassararsa za ka amfana da karanta shi ba, amma sanin fassara yana da muhimmanci. Don malamai sun ce Alƙur'ani an saukar da shi ne da abu bakwai ko dan abu bakwai. Na farko, a yi imani maganar Allah ne. Allah yana magana, ga ma maganarsa Alƙur'ani a hannunmu, wa annal Qur'ana kalamullah. Na biyu, a iya karanta shi ta hanyar koyon ƙa'idodin karatunsa, ahkamut tajawidi, makharijul huruf, sifatul huruf, kamul gunna, kalkala da sauransu, nunu sakina wa tanwin da sauran abubuwa da ake kawa cikin ilimin tajawidi, domin mutum ya kware wajen karatun Alkur'ani. Na uku, in ya iya karatun to ya san fassararsa da ma'anarsa da abin da ya kunsa. Ita kuwa fassara ana saninta ta hanyoyi guda shida. Akwai fassarar Ƙur'ani da Ƙur'ani, akwai fassarar Ƙur'ani da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, akwai fassarar Ƙur'ani da maganganun sahabbai, musamman waɗanda suka damu da harkar tafsiri. Sannan na huɗu, fassarar Ƙur'ani da maganganun tabi'ai waɗanda suka yi karatu a gaban sahabbai kuma suka goge akan harkar tafsiri. Sannan na biyar, fassarar Ƙur'ani ta hanyar tsagwaron harshen Larabci da kalmomin Larabci ta hanyar karanta tafan adab na da waɗanda suke wato masu koyar da ma'anar lugha da yadda take kafin zuwan Ƙur'ani da bayan zuwan Alƙur'ani. Sannan kuma na shida, fassara Alƙur'ani ta hanyar ijtihadi da ƙoƙari da kuma ɗora abin akan ilimi da adalci da taƙawa. Domin fassarar da aka gina ta akan ilimi da imani da taƙawa da adalci ba wacce aka gina ta akan jahilci da san rai da son zuciya da kuma zalunci ba. Saboda haka wannan shi ake kira ijtihadi ko ra'ayi. Ra'ayin akwai mai kyau, akwai mara kyau. To sannan kuma sai aiki da Alƙur'anin, wanda ya fi komai wahala. Mu sa Alƙur'ani a rayuwarmu ta ɗaiɗaiku da rayuwarmu ta gidaje da rayuwarmu ta mu'amala. Ƙur'ani ya ce ai gaskiya, ai amana, ai mutunci, a ji tausayi, ai rahama, ai haɗin kai, ka a ci amana, ka ai ƙarya, ka ai zalunci, ai sallah, ai kaza. Mu dinga aiwatar da waɗannan abubuwan, ana ganin tasirin Ƙur'anin a cikin rayuwarmu. Sannan kuma Alƙur'ani nan dukkan labarin da ya bayar mu yadda gaskiya ne, dukkan hukuncin da ya ko mu yadda adalci ne. Sannan kuma Alƙur'ani kariya ne ga barin hatsarurruka da bala'o'i, sannan magani ne ga cututtuka, wanda duk an yi bayanin waɗannan a cikin littattafai na al'ilaji bil Qur'an da kuma at-tahsin bil Qur'an.
Na'am. Malam, ina yawan fama da namijin dare, in ji mai wannan tambayar. Ka taimaka min da addu'a ko shawara ko wata ibada da zan riƙa yi Allah ya raba ni da shi. Kuma wai gaskiya ne namijin daren yana hana aure?
To abin da ya kamata, ko namijin dare ko mace dare ko ma waye, abin da ya kamata shine a lizimci azkar. Lalle ya zama kina da Hisnul Muslim min azkaril kitabu was sunna, Kuma kina addu'a minal kitabu was sunna. Akalla waɗannan littattafai guda biyu za su taimaka wa mutum wajen zikirori da addu'o'i na munasabobi. Don babu abin da shaiɗan yake gudu baya so irin ya ganka mai yawan ambaton Allah. Baya son ambaton Allah. Yawan ambaton Allah yana karya shaiɗan, kuma yana sa alaƙa ku da shi ta yanke, soyayyar ku da shi ta ɓaci, ya dinga gudunka yana baya-baya da kai. Za ka shiga gida ka yi addu'a, ka yi zikiri, za ka fito ka yi addu'a, ka yi zikiri, za ka shiga banɗaki ka yi addu'a, ka yi zikiri, za ka fito ka yi addu'a, ka yi zikiri, za ka kwanta ka yi addu'a, ka yi zikiri, za ka tashi ka yi addu'a, ka yi zikiri, za ka ci abinci ka yi zikiri da addu'a, ka gama ka yi zikiri da addu'a. To rayuwarka gaba ɗaya ta zama zikiri da addu'a, ka yi zikirorin safe, ka yi na yamma, bayan ka gama sallah ka yi azkar da ake na bayan sallah, duka salloli biyar ɗin nan. To shaiɗan sai ya ga ba shi da yadda zai yi da kai, dole ya haƙura ya ƙyale ka. Amma da ya samu ƙofa, wato ya ga cewa gidan nan kaɗe-kaɗe da raye-raye da hira da gulma da ashariya da la'ance-la'ance da zage-zage da duniya da abubuwa, ba lahira ba Allah a cikin lamarin, to in ya samu gindin zama ya zaune, to kafin a kore shi sai ana daɗewa. Saboda haka ki ci gaba da yin addu'o'i da zikiri, kuma in kin ga abin yana daɗa matsowa, akwai tajariba da malamai suka faɗa, musamman Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, cewa amfani da Zamzam da karanta Fatiha a kai, ana sha ana shafa a jiki, ana samun sauƙin matsaloli wanda suka shafi irin wannan da ciwukan da ba a gane kansu ba.
Na'am, akramakallah, akwai wani abu shi ma da ake cewa ma'askin dare, inda mutum zai farka daga bacci ya ga an aske masa wani sashe na gashin kansa. Shi ma duk irin wannan hanyar za a bi a rabu da shi?
Duk dai harka ce ta shaiɗan, tunda babu wani wanda zai zo ya maka aski in ba shaiɗan ba. Harka ce ta aljanu da shaiɗanu. Shi yasa muka faɗi abin da zai maganin shaiɗanun da aljanun gaba ɗaya, ba tare da la'akari da cewa wannan ma'askin dare ne ko bazawarin dare ne ko saurayin dare ba ne. Gaba ɗaya shaiɗanu, ga hanyoyin da mutum aƙida mai kyau, tauhidi, koyon ilimi, karanta tarihin magabata, yawan zikiri, yawan addu'a, lazimta bin koyarwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ciki da waje, wannan duk yana karya wato aljanu su baya baya da kai.
Ita kuma Uwani da ke Birnin Kudu a jihar Jigawa ta ce, akramakallah, wajen faɗar niyyar yin ibada ta zo yin wankan haila ne sai ta manta ta ce nifasi. Ta ce shin wannan wankan yayi?
To dama niyya ba a baki ake yin ta ba, a zuciya ake niyya. In dai a zuciyarki kin san me zaki shi kenan. Wannan abin bakin da kika faɗa, dama shari'a bata ce sai kin faɗi cewa zaki wanka na iri kaza ba, tunda kafin ma ki zo kin san me ya kawo ki ban ɗaki. Shi kuma niyya muhallu halqalbu, a zuciya ake niyya ba a fatan baki ba. So da haka kin ga abin da ke zuciyarki shine daidai, ba wanda kika yi kuskuren faɗa da baki ba.
Na'am. To masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin, cike da addu'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Akramakallah, mun gode ƙwarai da aka samu sukunin halartar wannan shiri aka amsa waɗannan tambayoyi. In Allah ya so, a lokaci na gaba masu sauraro za ku sake jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan kuma a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin, da Alhaji Kabiru Sani Kwangila Yakasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da duk masu ba da gudunmawa wajen kammaluwar shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد.